Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 26. Ba ku yi bacci ba mama? Lafiya na ganku cirko cirko? Anti Zubaina, mama ta taso mata da faɗa. Don ubanki daga cire miki ciki yau yau shine zaki fita ɓelɓel, ba zaki ma bari ki warke ba. So ki a sake yi miki wani cikin ko? Dan kin ga ina baki kariya. Ai ko babu komai ya kamata ki zauna ki warke ko? Maganganu Nafisa ta soma yi ma mama. Dama mun saba a haka, mama ta tarbiyyantar da mu tun muna yara. Sai abin da muka ce. Haba mama, in ban fita ba ina zan samu kuɗin da zan yi buƙata da shi? Ke kanki daɗin da kike ci wa zai baki? Yaushe rabon Asiya da ta turo miki wani isasshen kuɗi? Ta kanta kawai take yi. Dama mai ƙoƙarin Anti Zubaina ce, to ita kuma karayar arziki ya same su. Mama, ki bar ni in nemo mana kuɗi, ki ci daɗi in kai ki Makka, kin ji? Baki mama ta washe ta ce, Allah ya amsa Nafisa, da kuwa na ji daɗi. Ni fata na kowacce in ganta cikin farin ciki, dan ku nake yin komai. Asiya kuma ai tana ƙoƙari fa Nafisa, kuma ita bata ƙoƙarin ai mijinta yana yi, kuma ta yi min alƙawarin umara da watan azumi insha Allah. Ni na ma kasa ce musu komai, damuwar da ke gabana ita ce a gabana. Ɗaki na wuce na kwanta, sai wasiƙar jaki nake ta faman karantawa, na kasa sa komai a bakina. Ba san sanda ɓarawon bacci ya sare ni ba, sai jin kiran sallar asuba na yi. Tashi na yi zaune wuf don kwanciyar duk ta ishe ni dama. Bayan na yi wanka ne mai Yusuf ma wanka, gari na yin haske na fito da goyo a bayana. Na shirya tsaf. Mama, ni zan fita, ina so in je ofis in sanar da su dawowa ta nan. Kwana biyun nan na yi wasa da aiki na, can dai kanan na kira na sanar musu ina cikin wata 'yar matsala ne. Kafin in shiga ofis zan duba Malam Sharubutu a makaranta, ina da fatawa ne. Amma Zubaina, ba ke tsaya ki karya ba tukunna, ƙaramin goyo ne fa da ke. Ai ni na yi tunanin rabuwarki da Bulama ba zai jefa ki a kowane irin halin damuwa ba. Sai na ga saɓanin hakan. Rausa yadda kai ne na ce, yaron nake tunawa mama, yanzu shikenan na haifi yara, wata bazara ce za ta more su, har ma ƙila a sa su mance ni na haife su. Ni kin ji abin da ya dame ni har ya hana ni bacci mai daɗi, amma ko ɗar bana ji dan na yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda da sauran ƙuruciya ta fa mama, bari in gama goyo ki ga motocin da za su dinga min sintiri. Ke dai sai na dawo. Zan sai cincin a layin dutse ko in sai ƙosan wannan matar ta bakin layin sabo da Allah. Sallama na yi mata na fice. A zaure na haɗu da Sagiru ya bangaji ƙafata ya wuce yana fito. Ba dan sauri nake yi ba da zan tsaya mu yi uwar watsi ni da shi, dan ba tsoron shi nake ji ba a matsayita ta kofur. Ina fita cikin layi, munafukai suka soma tambaya ta yaushe a gari, har da masu tambayar ina na baro motata. Babu wacce ta samu amsar abin da take son ji, munafukai kawai. Yar kumbula na hau ta sauke ni a daidai layin dutse dandali, ta cikin layin na ratsa har zuwa makarantar Malam Sharubutu. Almajirin shi ya min iso har cikin gidan shi wajen matan shi. Izini matar malam ta bani na shiga ɗakin shi, yana zaune akan buzu yana rubutu a jikin allo. Me ke tafe da ke yarinya? Ki yi min bayani ina sauraren ki. Zama na gyara tare da bashi labarin sakina da Bulama yayi da ɗanyen goyo. Malam, ni so nake in san yaya maganar iddata take. Ni dai ina ta shayarwa bana yin al'ada har sai yaro ya daina sha. To malam ya sake ni da ɗanyen jego ga shayarwa, yanzu yaya zan yi? Malam Sharubutu ya dube ni da kyau ya ce, hakika bai kyauta ba da ya sake ki da ɗanyen jego. Dan gane da maganar idda kuma a zahirin gaskiya tun da ke yarinya mace ke kina jin jini ba wai ba kya yi ba, dole zaki jira har zuwa sanda zaki yi yayan. Tunda kina yin jini ba wai kin wuce munzul ba ne, sai kin yi wannan jini ukun sannan zaki yi aure. Sannan ratayayyen haƙƙi ne a wuyan shi uban ɗanki ya ciyar da ke saboda yaron shi ta jikinki yake cin abinci. In ba shi da lafiya shi zai ba da kuɗin magani. Dan da so samu ne a ɗakin shi zaki zauna ki yi iddarki kamar yadda Allah ya ce. Har sai kin yi yaye kin kammala iddarki sannan sai ki tafi gidan iyayenki. Kuma wata sassanyar ajiyar zuciya na sauƙi, domin har na hango irin gara Bulama da zan yi, don wallahi sai na gigita rayuwar shi da bani bani. Ba zan je gidan shi in zauna ba, gashin kaina nake son ci. Godiya na yi ma malam tare da kowa kawo ɗan abin hasafi na bashi. Ofis ɗinmu na nufa, na yi ma DPO bayanin mutuwar aure na, ya jajanta min matuƙa. Muna yaji daɗin dawowa da na yi saboda ina ba da gudunmawa sosai, akwai ni da jajircewa akan aiki. A ranar dai ban shiga ofis ba, sai gobe nake son komawa bakin aikina. In DPO ya gama tattaunawa da na sama da shi kan batun transfer da aka yi min da kai tsaye na wuce gidan su Mabaruka.
Yanzu nake shirin kiran ki a waya ƙawata. Aikin gama fari ya gama, yanzu na gama waya da Adam. Zama na yi da batsa kujera, babu kuzari sam a jikina. Tunani na taya zan zauna a gida har na tsawon shekara 1.5 ba tare da na ji ɗumin namiji a kusa da ni ba. Mabaruka ta ce, Adam yana son ya mayar da ni ɗaki na, amma na bashi sharaɗin sai ya saki matar shi. Ya turo min da kwafi na sakinta sannan zan koma, kuma ya shirya min kayan ɗaki. Ai ƙawata, a ƙasa zan ja shi tamkar yadda kare yake jan mushen nama. Dakata Mabaruka, naki duk mai sauƙi ne, maganar komai kuke yi. Ni fa sai na shekara 1 da kusan rabi zan yaye Yusuf, sannan in jira in soma jini, shi ma sai na yi wata 3, sannan kuma zan soma zance a yi batun aure. Ta yaya zan iya riƙe kaina na iya waɗannan lokutan ba tare da ana mun ban ruwa ba? Yanzu daga wajen Malam Sharubutu nake, ina zuwa, bari in kira Bulama in haushi a kan shi tukunna. Wayata na ciro a jakata na danna kiran layin Bulama, amma ta tsinke bai ɗaga ba, kuma kiran shi na yi ruri ɗaya zuwa biyu ya ɗaga wayar. Ban jira ya ce komai ba na ce, na raina saki biyun da ka yi min, da a ce ka haifi cikin Bakura da Hajjagana da saki uku za ka yi min, kaga ba kare bin da mu. Sannan ka sani haƙƙin ci da sha da lafiyata yana hannunka har zuwa lokacin da zan yayin Yusuf in gama iddata. Da haka ₦2,000 za ka dinga turo min a rana. Sannan na ji ta'asar da matarka ta yi min, kishi ya sa ta bunka ma gida wuta. Babu abin da zan ce sai abin da muka yi mun Allah ya muku. Murmushi ya yi min cikin ƙatuwar muryar shi mai kama da sautin duro. Ya ce, ke ma jahila kika san da wannan haƙƙin a kaina, ballantana ni mai 60 a kaina. Jahilci mugun ciwo mai kashe rayuwa. 2,000 da kika yanka min ba zan ce za ki samu ba, don ko kotu kika kai ni sai alƙali ya soma da tambayar albashina. Za ki dinga ganin alert na abin da ya sawwaƙa. Ƙir ya kashe min wayata. A madadin in bashi haushi sai shine ya cunkusa min baƙin ciki. Ya sa ƙwaƙwalwata ta cunkushe, na rasa tunanin da zan yi. Kuka na fasa ta da ɗaura dukkan hannayena a ka. Kuka nake wiwiwi tamkar zararriya. Da ƙyar Mabaruka ta dinga rarrashi na har ta samu kaina. Yohanasu misalin ƙarfe 7 a tashar mota na unguwa uku yayi mana. Bamu jima da sosai ba motar mu ta cika muka ɗauki hanya. Kaina wani irin yamyam kawai yake yi mini. Daidai da motsi ko hayaniyar Maryam da take cinya ta bugun ƙwaƙwalwata yake yi. Kayan aiki kawai nake so in afa ko ƙwaƙwalwata za ta bar ni in huta. Bulama babba sai aikin sannu sannu yake yi min. A tunanin shi ciwo nake yi. Idanuna sun limshe, na jingina kaina a bayan kujerar mota. Hannun Bulama babba na gugan kafaɗuna. Jikin mu a manne yake sosai, ko sai kuma na ji zazzaɓi kawai a jikin shi, dan jikin shi yayi matuƙar zafi. Ana cikin haka wayar shi tayi ƙara. Ina jiyo duk abin da Zubaina ta faɗa mishi da amsar da ya mayar mata. Dukkan wannan abin da ke faruwa idanuwa na a lumshe suke. A cikin motar nan sai hira suke gudanarwa yayin da wasu ke ta ciye-ciyen su. Mu kuma a baya kowa ya shiru, tunani ya cika mana kawuyan mu. A ɗan wani ƙauye muka tsaya don gabatar da sallah azahar. Tun daga cikin mota na hango wani ɗan kemis ƙarami, ajiyar zuciya na sauke. Dole in faki ido in je in siyo maganin tari. Miƙo Maryam ki fito Yohanasu, ki bi Hajara, gashi can mata na shiga cikin gidan masallaci suna sallah. Bulama babba ke min magana daga ƙasa. Maryam na miƙa mishi, ni kuma na sako a hankali. Muna haɗa ido ya sakar min ɗan guntun murmushi, duk da da ganin shi a cikin matsala yake. Bakina yana rawa na ce, dan Allah in akwai kuɗi a hannunka ka bani. Me zaki da kuɗi? Cikin inda inda na ce da shi, kaina ne yake ciwo, zan sayi magani. Bai ce min komai ba yayi tafiyar shi. Hannun Maryam na ja na bi ayarin matan cikin motar mu zuwa cikin gidan masallaci. A zaune na yi sallah dan ji nake kaina kamar zai tarwatse min. A masha Allah, Yohanasu an shiga ayarin 'yan laulayin ciki kenan. Allah ya raba lafiya. Hajara ce take magana tana washe min baki. Da kallon takaici kawai na bita, na kama hannun Maryam muka fito. Hannuna dafe da kaina, mota na koma na zauna, hannuna na dafe da kaina mai barazanar tsagewa. A haka Bulama babba ya shigo ya tadda ni. Ga nama da yogurt, ki daure ki ci, sai ki sha maganin ciwon kanko. Kawo Maryam ɗin, Zulai ta riƙe ta, ki ji da kanki. Ɗaukar Maryam ya zo yi, hannun shi ya gogi ƙirjina sosai. Wata guguwa ta taso min daga kaina ta rufe min idanuwana. Sai kawai jin idanuna na yi almushi, shi kanshi da alama bai san ya saki ajiyar zuciya mai nauyi ba. Zulai ya miƙa wa Maryam, sannan ya ɓare maganin ya bani na kora da yogurt. Bayan kowa ya shiga mota muka ɗauki hanya. Kowa a cikin motar sai da ya taɓa bacci, amma ban da ni da idanuwa na sun bala'in soyewa har wani yaji yaji suke yi min, duk sun ƙanƙance. Wajejen la'asar sakaliya muka shiga Damaturu. Jefin shidan yamma suka shiga cikin gida, ni da Bulama babba da yara. Ahmad ya yi mana sallama zai je ya ajiye Zulai da Hajara a gidan maman shi.
Ajiyar zuciya na sauke da na ji ƙafafuna suna taka farfajiyar tsakar gidanmu. Zuciyata cike da zabarin son ganin iyaye da 'yan uwana. Shi kanshi Bulama babba na ga wani irin annuri a fuskar shi. Duk da dai akwai tsoro a tattare da shi. Ni kaina ina jin tsoron shin wace iriyar tarba za a yi mana. Hango su iya inna na yi, kowacce tana zaune akan tabarma a ƙofar ɗakinta. Suna wannan hirar tasu da suka saba, sai dariya suke yi. Oyoyo Yohanasu, Bulama ku ne tafi da yamma sakaliya haka, cewar ya Bagulaji kenan. Da sauri duk matan gidan suka juyo, kowa ya zuba min idanuwa. Muryar Baba Kura muka jiyo a bayan mu yana cewa, su waye na tsaye kamar Yohanasu? Hanta ciki na ce ta tattake ta kaɗa. Da sauri muka jiyo ni da Bulama babba. Baba Kura ne da Bamadu, sai Hajja a gefen su. Bulama fari kuma yana riƙe da jakar Hajja da kiɗin mota, da ganin su unguwa suka fito. Kallon kallo ne ya shiga tsakaninmu da su na wasu daƙiƙu. Bulama babba yana kallon iyayen shi cikin so gami da nadamar duk abubuwan da suka faru. Su kuma suna mishi kallo mai cike da kewar ɗan nasu a kusa da su. Ni kuma Bamadu nake kallo, shi ma ni ɗin yake kallo. Kallon tausayawa da lallashi. Baba Kura ne ya katse shirin da cewa, daga ina haka gatatan ba sanarwa da kun zo ba ma nan fa? Turus dukkaninmu muka yi. Bulama babba take so mu zubar da ruwan hawaye. Bulama babba sau ɗaya na taɓa ganin hawayen shi, sai kuma yanzu. Don ko sanda kaka Yohanasu ta rasu shine kaɗai bai zubar da hawaye ba, sai dai shine ya kwanta ciwon rashin ta. Ku fice min da gani har Yohanasu ta bi mijinta ta yi biyayya, bana buƙatar sake ganin ka. Modu, ka tabbatar sun bar gidan nan, ke kuma Hajjagana wuce mu tafi ciki. Jiki a sanye ta bi mijinta sumi sumi tana kuka. Bamadu na kalla, shi ma yau yake kallo a tsanake. Matan gida ko kowa ya tsit dan abin ba nasu ba ne. Yanzu saboda Allah Bulama, me ya kawo ku cikin gidan nan? Kai da baka ƙaunar ganin danginka su raɓe ka, ko kuma ku kama hanya ku fita tun kafin dare ya yi muku. Da sauri Bulama babba ya isa wajen Bamadu, tsugunnawa ya gwiwar shi a ƙasa, amma ya kasa furta komai sai hawaye kawai yake zubarwa. Tun yana hawaye har ya shiga kuka mai sauti da ƙatuwar muryar shi. Hakan ne ya ja hankalin surukan gidan suka soma baro sashin su don gani da jin abin da ke wakana. Jikina a sanye na ja ƙafafuna zuwa cikin gida. Ina zaki je Yohanasu? Baki ji abin da babanku Bakura ya ce ba ko? Ya inna na ce ta yi magana cikin sarewa. Ina son in ga Baba Kura ne kafin mu wuce. Iyakar abin da na ce kenan. Na shige ciki da sauri. Ko da na yi sallama ban jira amsa min ba. Na faɗo falon. Baba Kura yana tsaye sai zazzaga ma Hajjagana faɗa yake yi. Ita kuma sai kuka take yi. Gani na ne yasa duk suka yi shiru. Zubewa ne a ƙasa na kama ƙafar Baba Kura. Baba Kura, ka yafe mishi dan Allah. Wallahi ba laifin shi ba ne, sharrin azzalumin matar shi ne. Baba Kura, sai ka hore mu da kai ka hore mu da yin haƙuri tare da yin afuwa ga duk wanda ya nemi lafiyar mu. Yafiyar mu. Bulama babba wallahi yana buƙatar addu'ar ku da yafiyar ku ko don ya gaske a rayuwar shi. Abubuwa da dama sun faru da mu. Yanzu haka gidan da muke ƙurmus ya ƙone, ba mu ɗauki ko tsinke ba a ciki. Sai daidai da suturar jikin mu ƴan uwa musulmai ne suka ba mu. Ina kaiwa nan na kuma fashewa da kuka mai sauti. Zuciyata sai sake tunzura kuka na take yi. Sai babu wanda ya koda tare. Sautin kuka na ne kaɗai yake tashi a falon na tsawon minti 3. Daga bisani Baba Kura ya ja numfashi a sanyin ya ce, ya Nasu, ke kin san komai da yake gudana a cikin gidan nan da irin watsar da mu da Bulama babba yayi. Ga uwar shi na kullum sai ta yi hawaye saboda shi, har da hoton shi take kwana. Ta zaci ko ban sani ba ne, hatta aiki da Bature ya sa aka bashi na ganduroba duk ina da labarin komai. Matsawar Bulama ina tare da matar shi to ba zan yafe mishi ba. Cikin sarƙewar murya na ce, ya sake ta ma Baba Kura, ko gobarar da ta faru ba ta gidan, ta koma gidansu. Hajja ta miƙe da sauri ta ce, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka ƙwato min ɗana daga hannun wannan makira azzalumar yarinyar. Allah kana ganin irin rikici da damuwar da ta haddasa a cikin wannan ahalin. Allah ka saka mana abin da ta yi mana. Baba Kura ya wani kalle ta, babu shiri ta zauna. Murmushi ya mata tare da girgiza kai. Kallo na ya ce, na yafe mishi ya nasu uwata, amma da sharaɗi. Sujjada shukur na a tsakar ɗakin ina kuka. Baba Kura ya sa hannu ya ɗago ni tsaye. Kukan yayi haka uwata, na yafe wa mijinki, amma ki sanar mishi ni bani da buƙatar ganin shi, bana son ya zo inda nake. Allah ya mishi albarka, ke ma Allah ya miki albarka. Uwata ki ci gaba da haƙuri, na so a ce zan iya cire kuɗi in miki wasu kayan ɗaki, amma kash ba zan iya kashe muku ko sisin kwabo na ba, kuma na haramta a baku kuɗi ko wani taimako. Ai shi jajirtacce ne, na yi imani zai kula da ke. Mun yi namu a cikin gidan nan kuma a cikin addu'a muke akan Allah ya kuɓutar da shi daga hannun azzaluman matar shi. Duk juma'a kin san ana yin sauka a yi sadaka, nan ma kuna cikin addu'o'in mu babu dare babu rana. Godiya na yi ma Baba Kura sosai a bisa yafe mu Bulama babba da yi, duk da ban so sharaɗin da ya gindaya Da ya gindaya ba, amma dole in yi mishi adalci. Bulama Babba yi musu abin da ya cancanci fiye da haka, duk da ba cikin hayyacin shi yake ba, amma fa akwai zafi, kuma babu wanda ya ci dukiyar shi sai Zubaina da danginta. Hajja ta rungume ni a jikinta tana jin wani tsananin farin ciki. Hannuna na ja muka koma tsakar gida daidai lokacin da Bulama Babba ya kama hannun Maryam da Bawa suka juya za su fita. "Tsaya Bulama," Hajja ta faɗa da murya mai ɗauke da sautin farin ciki. "Bulama Fari, ka shiga da su Bawa ɗakin Innano ko Bagulaji, shi kuma wanku ka buɗe mishi ɗakin ka na da shi da Yohana su sauka a can." Murmushi Bamadu yayi min kallo na kyauta kuma na burge shi. Farin ciki na ji sosai da na ga farin ciki shimfiɗe a fuskar Bamadu. Kankace mai matan gida aka soma nan da mu, matan su Bulama ƙarami kuwa kowacce sai ta ce ɗakin ta zan shiga. Ni kuwa burina shine su bar ni tare da ya Innana mu ɗan yi taɗi irin na 'yar uwa, irin na 'ya da uwa. Hajiya ta yi dariya ta ce, "Yalewa, ku bar ta shiga ɗakin gyatumarta ta huta, duk za ta bi ku ɗaiɗai ku gaisa. Uwata, maza ki je ki yo wanka ki kai wa mijinki abinci." Kunya sai ta kashe ni a wajen. Shigewa ɗakin mu nan ina dariyan murna. Gyara na ga an yi ma ya Innana sosai, an sake mata komai na ɗakin. Ina tsaye ina santi sai ga Bulama ƙarami da Dala da Wakil sun shigo.